Hukumar Hana Safarar Mutane ta ƙasa NAPTIP reshen jihar Kano ta bayyana cewa ta ceto mutane guda 285 tare da kama masu safarar mutane guda 12 a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Kwamandan shiyar Abdullahi Babala ne ya sanar da hakan a wata hira da ya da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a jihar Kano a ranar Alhamis. Ya ce mutanen da aka ceto sun haɗar da maza 78 da mata 97 da ƙananan yara guda 110 masu shekaru daga 7 zuwa 42. Daga cikinsu 53 na cikin haɗarin safarar mutane, yayin da guda 232 suka tsere daga cin zarafi daban-daban. Ya ƙara cewa mutane 22 da aka kama sun haɗar da maza 8 da mata 14, kuma hukumar ta samu kiraye-kirayen waya guda 211 da suka shafi fataucin mutane a cikin gida da waje. Kan wannan batun ne dai ya sa muka ji ta bakin masanin tsaron nan, wato Kaftin Abdullahi Adamu Bakoji mai ritaya, wanda kuma muka tambaye shi ko waɗanne hanyoyi suka dace a bi domin magance irin wannan matsalar.
To, a matsayina na tsohon jami'in tsaro, akwai wasu matakai da za a iya ɗauka don kare faruwar safarar mutane a Najeriya. Na farko, ilmantarwa da wayar da kai. Akwai buƙatar a ƙara faɗakar da jama'a, musamman matasa, akan hatsarin safarar mutane ta hanyar amfani da gidajen rediyo, talabijin da kuma dandalin sada zumunta. Na biyu, kamar ƙara ƙaimi wajen bincike. A jami'an tsaro su ƙara sa ido a iyakokin ƙasa, filayen jiragen sama da kuma tashoshin mota don hana safarar mutane. Sai na uku, haɗin gwiwa da hukumomin ƙasa da ƙasa, wato yin aiki tare da sauran ƙasashe da hukumomi don gano cibiyoyin da ke da hannu wajen safarar mutane. Sai na huɗu, ƙara wa jami'an tsaro horo. Jami'an tsaro su samu ƙarin horo kan wato yadda za su gano alamu da kuma dabarun da masu safarar mutane ke amfani da su. Sai na biyar, ƙara ƙaimi wajen wato samar da ayyukan yi, samar da dama ga matasa ta hanyar bunƙasa tattalin arziki da kuma sana'o'i. Wannan tabbas zai rage yawan masu fadawa tarkon masu safarar mutane. Sai kuma na shida, dokoki tsaurara, wato a tabbatar da cewa waɗanda aka kama da laifin safarar mutane an gurfanar da su a gaban shari'a kuma an yanke musu hukunci mai tsauri domin ya zama izina ga wasu. To, kula da waɗannan matakan, muna da tabbacin insha Allah zai taimaka wajen rage safarar mutane da kuma kare rayukan al'umma a Najeriya baki ɗaya.
Comrade Salisu Gambo Ditol ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske akan batun.
Amma sai shugabanni sun yarda cewa za su yi adalci kuma an wa kowa adalci a ƙasa, an ba kuma kowa aikin yi. Amma abin takaici, abin bakin ciki shine mutanen da suke tafiya irin waɗannan ƙasashe, zaka ga yawanci suna tafiya ne, zaka ga waɗansu a gidan abinci suke wanke-wanke, waɗansu kuma fulawa suke ba ruwa, wasu kuma wankin bango suke, waɗansu kuma wankin mota suke, wasu kuma zaka ga wanki da guga na yara suke yi, waɗansu kuma zaka ga wanka suke wa tsofaffi, waɗansu kuma zaka ga wanki suke yi wanda zai zamanto cewa na manyan mutane, kowane irin wanki ne, ko na najasa ko na rashin najasa. Wasu kuma zaka ga kwasar ba haya suke yi. To duk irin waɗannan su ne abin takaici, baka san irin sana'ar da zaka je ba. Daga nan za a gaya ma aiki ne na kamfani ko na wani abu, amma idan ka je sai ka ga an canza ma tunani, sai ka ga kai karatun da kai kamar ma ga baki ɗaya ba kai karatu mai amfani ba, tun daga inda aka kawo ka, wanda da kai da wanda bai karatu ba duk tafiya ɗaya.
Detective Awal Bala Durumin Iya shi ma guda ne daga cikin masana harkokin tsaro, ya bayyana mana cewa.
Manyan hanyoyin da za a bi don daƙile safaran mutane a faɗin Najeriya wato suna da yawa. Na farko dai abin da za a yi shine wayar da kan mutane, a ilimantar da su akan yadda ake zuwa ake yaudarar su ta hanya daban-daban don ɗaukan su a fita da su a je a yi cinikin su ko a sai da su ko kuma a ci musu zarafi ko dai a yi musu wani abubuwan wanda ba na jin daɗi ba ne. Na farko kenan, a wayar da kan mutane, mutane su waye ta hanyar kafafen yaɗa labarai, ta hanyar program da ake yi a rediyo da talabijin, ta hanyar jaridu, ta hanyar tarurruka da ake yi na saminoni da sauran hanyoyi wanda suke na gida na faɗakar da especially ma iyaye mata na cikin gida da 'yan mata da samari da ake yaudarar su ta hanyar saman musu da ayyukan yi. Muna so jama'a su sani cewa duk wanda aka yaudare shi cewa za a zai a tafi da shi a kai shi wata ƙasa ya aiki wani abu, to idan suka ɗauke ka suka tafi da kai ƙasar da suka ambata maka ba lallai su kai ka ƙasar ba, sai sun kai ka wata ƙasar da suke a lokacin za a zubar da kai a gaya ma gaskiya cewa to sai dai fa ka san hanyar da za ka dinga yi, saboda kuma dole ka yi abin da suka ce saboda baka da option.
Hukumar dai ta ce ta gurfanar da mutane 15 waɗanda aka yankewa hukunci bayan samun su da laifi.
To ƙarshen rahoto na musamman kenan na wannan lokacin. Za ku iya bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya kai tsaye a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok ko kuma adireshinmu na YouTube Inda Ranka TV. Sunana Kabiru Basiru Fulatan nake cewa mu huta lafiya.